Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Kashi na 12 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Isra suna shiga suka zauna a kujerun da ke kallon likita, ya so mai musu bayani. Jininta ne ya hau sosai, Allah ya taimaka faɗuwar da ta yi bata samu paralyze ba, sai dai ta yi doguwar suma, farkawa ta zai kai zuwa gobe ko kila cikin dare in Allah ya kai mu. Mun ɗaura ta akan magunguna, sannan ga wasu na rubuta mata, da zarar ta farka ta ci abinci za ta fara shan su. Ku kula da ita banda hayaniya. Mun gode likita, ina za mu biya kuɗin? Ku je reception ku tambaya. Suka miƙe suka fito, haka Isra ta biya kuɗin komai, ta sanya Nazifi ya je ya ɗauko musu abin da za su buƙata. Yana dawowa ta sa ya koma gida, ita kuma ta kwana da Umma. Sai washe gari Umma ta farka, da ƙyar magana take fita. A haka ta sha ruwan koko, sannan ta sha magungunan. Umma sai da ta mako guda tana jinya, su Inna da su Babba Barde sun zo duba ta, sai dai Isra fuskar ta a murtuke, bata yarda an yi wata magana ba dan kar su maido musu da hannun agogo baya, saboda gargaɗin da likita ya bayar akan a guji yin magana da zai tada mata hankali. A washe gari aka sallame ta, jiki ya sauƙi sosai, sai dai sauran ƙarfin jikin shi kuma sai a hankali. Suna isa gida suka tada wasu na ta musu girki, da yake da rana ne, suka zauna a baranda suka ci suka koshi, sannan Umma ta kalli Isra tana cewa, Daga yau za ku riƙa rufe mana ƙofar gida da sakata. Duk wanda zai shigo ku tabbatar da kun tambaya kun ji waye. Idan ya faɗa muku kun ji ya dace ya shigo, ku buɗe, idan kuma wanda bai dace ba ne kar ku buɗe, saboda na gaji da wannan tashin hankalin. Ba a taimake mu ba, amma kuma an dame mu da ƙorafi da surutai marasa tushe. Umma, ki kwantar da hankalinki, insha Allah duk wanda ya kuma zuwa ya tada mana hankali, 'yan sanda zan je na ɗauko su yi mana iyaka ko waye kuwa. Allah ya kyauta. Ya batun tallar da Lawan ya kira ki muna asibiti akan wani kamfani suna so ki yi? Ai na bar maganar sai kin samu lafiya, amma tunda jikinki ya sauƙi zan kira shi mu ji yaushe suke so zan je na yi. Mu ƙara samun jarin shagon da Nazifi ya buɗe. Allah ya ba da sa'a. Ya ci gaba da taimaka mana. Ni dai buri na ki ba mara kunya. Kin ga dai yanda ake ta surutu akan ki, dan Allah ki kama mutuncinki. Insha Allah amma bari na je ne sallah sai na dan rinsa saboda ina da gajiya a jikina. Umma ta ce to, sannan ta miƙe ta ɗauki buta ta ɗibi ruwa ta alwala ta shiga ɗaki. Bayan sallar lasar sai ga Hauwa kanwar Adam ta shigo ta wa Umma ya jiki, sannan ta dora da ba da haƙuri akan abin da ya faru saboda ta samu labari da ta zo gida. San bata ji daɗin yanda yan uwanta suke musu rashin kirki ba, kawai dai bata da halin hana su ne. Umma ta nuna babu damuwa, ta miƙe ta shiga ɗakin Yusra, suka gaisa suka ɗan taɓa hira, sai ta musu sallama ta wuce. Yusra tana kwance a kan katifa, wata bakuwar namba ta tura mata da sako ta WhatsApp. Assalamu alaikum tauraruwar taurari, haske maganin duhu. Baki fito ba sai da kika shirya, gaskiya kin shayar da ni ruwan mamaki lokacin da na yi tozali da kyakkyawar surarki, domin kuwa ganin farko na gigice, kuma ni ne nake firgita 'yan mata, amma yau ni kika firgita. Ya za a yi na zo na ganki a zahiri? Ko da ta gama karanta, murmushi ta saboda maganganun sun burge ta. Duk da ba yau ta fara ganin irin wannan sakonnin ba, ta rasa yadda aka yi mutane suka san lambar ta. Sako kala-kala na gaisuwa take samu, ga kuma yadda mutane suke nuna mata soyayyar su. Sannan a sabon page ɗin da ta buɗe na Instagram shi ma tana ganin saƙonni sosai, ga kuma followers da yawa. Sai ta nisa tana kallon saƙon. Reply ta mishi da ta gode, ta fita bata ƙara cewa komai ba, ta ci gaba da duba sauran sakonnin. Aka ƙara turo mata da sako a waccan number. Baki ce komai ba, yaushe za mu haɗu? Ki sanya min ranar da zan zo na ganki. Ba rana, sannan ka yi haƙuri, ba ni da ra'ayin haka, na gode da kulawa. Tana tura mishi amsa sai ta sauka ga baki ɗaya ta fito ɗora masa abincin dare. Haka wannan namba ya dame ta da turo saƙonni yau daban na gobe daban. Isra ta gaji sai ta yi blocking ɗinsa, sai gashi ya sake namba ya ci gaba da damunta. Har ta koma ba ta buɗewa, kawai gogewa take saboda tuntun ta kashe soyayya a zuciyarta. Dan Adam shine kaɗai wanda ta so, kuma ba ta jin akwai wanda za ta so bayan shi. Bayan kwanaki tallan motocin da aka kira Yusra ta je ta yi, ta je ta yi kuma ta samu kimanin 400,000 saboda yadda ta yi abin ya matuƙar ƙayatar da mai kamfanin. Yusra ta murna matuƙa, ta dawo gida ta sanar da Umma. Ita ma murna ta nan da nan suka ƙara yin kasafi da kuɗin.
Nazifi ya fara zuwa BUK wanda ya samu computer science. Fahad da Shamsu su ne suka ci gaba da kula da shago, kuma alhamdulillahi ya albarka, kasuwancin ya amshe su. Wasu na har sun fara zana WAEC. Sa'anan kuwa suna ta zuwa makaranta abin su, hankalinsu ya kwanta sosai. Dan Umma ta samu lafiya, suna cin mai kyau, su sha mai kyau. Ba su da sauran matsala saboda Yusra ta sa an gyara musu ƙofar gida, an sa sabuwar ƙofa, in za a shigo sai an kwankwasa. Ba ta fita sai an kira ta wani aiki ko kuma shooting ɗin fim, saboda wannan fim ɗin da ta ya sa sauran daraktoci suna ta bin hanyar, suna ta bi ta hanyar Lawan suna neman sanya ta a fim ɗinsu. Ita kuwa da yake sana'a ta ɗauke sai take zuwa su biya ta. A hankali rayuwar Yusra ta soma sauya saboda manyan kuɗaɗen da take riƙewa. Ta siyi babbar waya, sannan kaya masu tsada take sanyawa. Ta kuma gyara gidansu, duk an sanya tayas a ɗakunansu da sababbin ƙofofi da wunduna. Sannan a tsakar gida an yi siminti har kicin. Ta saya musu gas, sun daina amfani da gawayi. Su kam dai duniya sabuwa, duk da irin zagin da ake musu bai sa ta daina fim ba, sai ma ƙara shiga harkar take yi sosai. Domin ita yanzu ma ta soma yi. Sai na kuwa sai dai su ta zagin sa, amma ba wanda ya ƙara zuwa ya tada zancen. Saboda Yusra gida ta same su ta ja musu kunne, idan ba su fita daga rayuwarsu ba to sai ta ɗauko musu 'yan sanda sun shiga tsakaninsu. Wannan yasa suka shiga taitayinsu. Bayan kwana 2 Lawal ya kira Yusra akan wani abokinsa yana so ya sanya ta a cikin fim ɗinsa da yake so ya fara shooting. Ya ci mata albasa suka tsadanci akan zai biya ta 300,000. Part 1 ne da part 2. Yusra ta ji haka ta ce za ta yi, ba matsala. Ya sanar da ita a ranar Lahadi da yamma sai ta shirya, za a zo da mota a ɗauke ta saboda za su fara shooting a ranar. Kuma bayan sallar magariba ne. Sannan za su yi kusan mako 2 suna yawan shooting. Sauƙinta duk a cikin garin Kano ne, sai dai mabambantan area da za su yi aikin. Ta ce ba matsala, ta yi mishi godiya sosai domin ta san shi ne yasa za a biya ta wannan kuɗin. Duk da ba babbar jaruma za ta fito ba kamar yadda ya sanar da ita ranar Lahadin. Ranar Lahadin na yi Yusra ta shirya bayan sallar lasar cikin doguwar riga, ta sanya face mask, ta yane kanta da mayafi. Saboda zuwa yanzu mutane sun waye ta sosai, in bata sa ba har gajiya take da amsa gaisuwa da masu tsaida ta su ɗauki hoto. Na haka yasa take yawan sanya face mask ko hijab ta saka niqab. Fitowa ta tana cewa, "Umma, ni zan wuce Umma, sai zuwa dare insha Allah, saboda shooting ɗin da za a fara bayan sallar magariba ne." To Allah ya tsare ya da ke lafiya, ki dai kula saboda kin ga yanda aka fara sanin ki, sai kin dage da addu'a. Insha Allah Umma, nagode. Ta faɗa tana murmushi ta wuce. Umma tana zuba mata addu'a. Tana fita ta ga mota an yi fakin ɗinta a ƙofar gidansu, wanda ke cikin motar ya buɗe mata. Alamar ita yake jira. Ganin haka sai ta shiga, bata kawo komai ba saboda sabon fim ne za su fara. Kuma bata san wanda za su yi aiki tare ba, shi yasa tana gani ta tunanin wanda aka ce zai zo ɗaukan ta ne. Shiga ta yi, shi ma ya shiga mazaunin direba, suka fara tafiya. Ta gaishe shi ya amsa fuska sake. Sai da suka ba unguwar kafin ta jiyo tana ce masa, "A wace unguwa ne za mu yi aikin?" "Wannan boyayyen masoyinki ne da kike ta blocking. Yau dai Allah ya bani nasara, gani gaki. Kuma daga nan wani guri muka nufa?" Cikin mamaki ta jiyo tana kallon shi, shi ma ita yake kallo yana murmushi ta da cewa, "Eh, abin da na faɗa nake nufi. Kina ta min yawo da hankali. Shi yasa yau na ba aiki, na bar ai duk abin da nake yi. Da abin da yasa ban zo ba, na yi zaton zan shawo kanki a chatting ki faɗa tarko na, amma sai ya zama na ke ba irin wancan 'yan matan bace. Shi yasa na sauya salo, na ci gaba da bibiyar lamarin ki har na samu labarin za ku fara sabon shooting. Shine sai na ce to bari na riƙa zuwa ina ɗaukan ki. Yusra cikin azama ta juya windon motar ta soma kiciniyar budewa. Duk da tafiya suke, amma ta gwammace ta buɗe ta fita ko da hakan zai zama ajalinta. Saboda bata san inda zai kai ta ba, kila ma sace ta zai yi, ko ya je mata fyaɗe, ko ya mata abin da zai lalata kimar ta idan duniya. Sai dai duk yanda ta yi ta buɗe ƙofar kasa ta saboda ya sanya mata lock. Ta juyo a fusata tana cewa, "Kai fakin na sauka kafin na haifar mana da hatsari, me kake nema a wajena?" "Babu abin da nake nema a gunki. An dai biya ni akan na samo komai da ya shafe ki, sannan ma na sadaki da wanda za su wuce da ke wajen wanda ya sanya na aiki. Idan kin je zaki gamu da wanda ya buƙaci ganin ki." Wayarsa ce ta kara, ya saurin ɗauka yana cewa, "Ma da inda nace zan kawo ta. Yanzu haka na kusa." Yana gamawa ya kashe wayar.
Yusra ce cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka sauke ni, zan biya ka abin da suka biya ka." Za ki iya biya na miliyan 1? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har miliyan? Shikenan, mu yi yarjejeniya, zan baka kuɗi insha Allah, mu sanya lokacin da kake so. Yanzu ka sauke ni sai mu yi sauran bayanin a waya. Hun kawai ce bai sake cewa komai ba. Yusra ta ci gaba da mishi magiya tana kuka, amma ya ki sauraron ta sai da suka isa inda zai haɗu da wancan mutumin. Ya fakin sai ga wani mutum ya zo daidai ƙofar da Yusra take. Na cikin motar ya cire ta alak ya buɗe, sai mutumin ya fesa mata wani abu a fuska. Nan take ta suma, suka kwantar da seat ɗin motar suka gyara mata kwanciya kamar tana bacci. Mai tukin ne ya fito, wannan mutumin ya shiga ciki ya zauna, sai wasu suka shiga baya, su biyu suka zauna. Wancan mutumin ne ya matso ta taga direba ya ce, "Na gama nawa aikin, saura ku, saura ku, da fatan za a yi mini cikon kuɗi na." Haba, kar ka ji komai, muna isa za ka ji alert. Suka yi sallama, mutumin ya tada mota ya rufe gilas tare da kunna AC, ya ja motar a guje. Bangaren Hadiza, zaman gidansu ya so mai sarta, gashi Mamman bai zo balle yayi aiki. Ga kuɗaɗen hannunta sun kare, tana so ta kira shi amma tana ganin kamar ta kaskantar da kanta ne. Na haka ta ci gaba da daurewa har sai ya neme ta da kanshi. Kwatsam a ranar Lahadi sai ga babban yaron ta dan Inna ya zo gidan, ya same su a falon Inna suna hira. Na gaishe su sannan ya zauna yana cewa, "Mama, babanmu ne fa ya aiko ni." Hadiza ce ta miƙe daga kwanciyar da take ta zauna tana cewa, "Dan Inna, me ya ce?" "Ya ce ki zo ki kwashe kayan ki, zai gyara ɗakin." Kan uba, wato ba zai maida ni ba kenan, shi yasa yake magana na kwashe kaya. Mama, wai fa aure zai yi, ya faɗa cikin fushi yana turo baki. A zabura Hadiza ta dafe kirjinta tana zaro ido waje. Aure kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yasa Mamman zai mu haka? Madadin ya maida ni ɗakinsa sai kuma ya ce ƙara aure zai, wannan ai wulakanci ne. To in bai yaka ba ai bai cika mara mutunci ba, dama auren zai ƙara ya koro ki. Ya koro ki gida, kin ga kuwa babu ranar maida ki tunda ba ta ke yake yi ba. Cewar Inna cikin fada. Hadiza ce ta ci gaba da salati, dan Inna ya ce, "Uwala zai aura fa, kuma a ranar Juma'an nan za a daura tare da tarewa, shi yasa ya ce ki zo ki kwashe kayanki. In ba haka ba zai fitar da su ya sanya a ɗakin mu ko kuma ya saida ya hidimar biki da kuɗin." Kan uba, wallahi uban kuturu yayi kaɗan. Ai ko in ya saida min kaya wallahi ya taro kanshi bala'i. Tashi ka je ka nemo min mota, yau ɗin nan zan kwaso kayana kafin ya kai min su baitul mali. Dan tunda Mamman ya faɗa hakan zai aikata. Hadiza ta faɗa tana miƙewa, Inna ma ta bata ƙwarin gwiwa tun kafin ya kasara mata su. Haka da ta saki yar ɗanyen na suka tafi, ya je ya samo mata mota ta kwashe kayanta tas ta dawo da su gida. Waɗanda ba su san aurenta ya mutu ba a ranar suka sani. Wannan abu ya sa Hadiza shiga bakin ciki, amma ba yanda ta iya da kaddara. Tunda Mamman ya wulaƙanta ta da girmanta, ɗakin da Yusra ta taɓa zama a gidan na aka ba wa Hadiza. Ta jera kayanta, sauran kuma ta saida saboda ba wajen ajiye su. Katon firij ɗinta ma sayarwa ta ce za ta fara saro kayan yara a kasuwa tana saidawa. Haka Hadiza ta ci gaba da zama a gida, ba ranar barin ta gidan. Ɓangaren Adam kuwa an sallame shi da safe, Alhaji Mainar zai tafi ya ba su kuɗi masu kauri, sannan ya musu sallama, suka yi musayan namba da baba akan zai riƙa kira yana jin jikin Adam ɗin. Suka yi sallama ya wuce, su ma suka kama hanyar gida. Suna isa baba ya sake wa Adam dauri ya bashi magani ya sha, sannan ya ce Habibu ya kula da shi sosai dan baya son a sake samun matsala. Da daddare Adam yana kwance tunani ya mishi yawa, kuma ga baki ɗaya akan Yusra yake yi. Akan me yasa ta shiga harkar fim wanda yake tuna a yanda take son sa bai dace a ce daga mutuwarsa ba ta yi hakan. Ko da ma can kila tana da sha'awar hakan, kawai dai dan da auren sa akan ta ne. Yana so ya ji dalilin da yasa ta yi haka, kuma ya tabbata da dalilin ta na yin hakan. Kuma wannan abin shi zai kara kusanta ta da Munir, dan ya tabbatar dole zai neme ta, gashi baya kusa da ita balle ya kare ta daga sharrinsa. Hawaye ne ya sauka kuncinsa, yana so ya isa ga Munir da wuri, duk da bai shirya masa ba, sai dai har yanzu bai da lafiyar da zai haka. Amma dole ne ya tsananta da domin ya warke da wuri. A hankali ya fara tuna soyayyarsa da ya da rayuwarsa ta baya, wanda yake ji dama baya za ta dawo yanzu. Dama Hausa na faɗar wanda ya tuna bara to tabbas bai ji daɗin bana ba. Masu sauraro, Ana zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum, Mama Hannu, nake cewa a yi saurare lafiya.